Ne cewa a duk lokacin da aka ga doki da kuma mahayin shi ya sa alkibba ya riƙa takobi, wannan alama ce ta nuna cewa akwai sarauta, akwai kuma iko. A bisa ga haka, ƙungiyar samarin iko ta Gwandu Emirate ta yi yunƙurin haɗa gagarumin hawan daba domin nuna murna ga wannan sallah ta babbar idin layya. A bisa la'akari da muka yi da cewa wannan masarauta ta Gwandu dai wannan shine karo na farko da aka gudanar da wannan hawan daba na sallah, mun yi yunƙurin jin ta bakin magajin garin Gwandu, wato Alhaji Aminullahi Umar, inda yake cewa.
A ranka ya daɗe, gashi yau an yi wani abin al'ajabi inda aka raya al'ada na bukin sallah, aka yi hawan daba. Me za ka iya cewa game da wannan hawan daban da su waɗannan suka shirya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda ka tambaya, wannan al'ada ta hawan daba wadda matasa ne suka shirya ta, abin alfahari ne gare mu, falillahi alhamdu. Na yi farin cikin ganin yadda matasa suke raya al'adunmu da ke neman ɓacewa ko da ke neman mutuwa. Amma ga shi yanzu za ka ga duk matasa ne, maimakon su je suna kwaikwayon al'adun Turawa ko wasu maguzawa, ka gan su duka sun hau dawaki, sun yi ma dawakin ƙawa, sun sa riguna namu na Hausa, sun sa alkibbu, sun sa kubtoti, sun sa zabuni, dawakin an yi musu ƙawa. To, gyara ga tambayarka, gaskiya mu yi ma yaran adalci, ba yanzu suka fara ba, illa dai alhamdulillahi abin na samun ci gaba. Ai kowace sallah suna yi, amma kowace sallah sai su nemi yadda za su ƙaro ci gaba. To shi yasa har ga bana abin ya ƙara armashi. Abin da ya sa muke alfahari shine kullum Mai Martaba Sarkin Gwandu yana muna wa'azi mu koya ma 'ya'yanmu namu al'adu, mu bar bari wasu al'adu su maye su. Masarautar Gwandu tana cikin manyan masarautun duniya, sananna ce. Sa'annan duk inda adda masarauta, cikin symbol ɗin masarauta shine doki. Duk masarautar ƙwarai ta duniya ko ta Turawa, in ka je Ingila, har yau sarauniyar Ingila ta yi shekara 90 duniya, amma ko shekaran jiya an gwadi hotonta bisa doki. Don me? Don shi doki da ka ce masarauta, doki. Ka gane? Ba Turai kenan ba, Ingila? To ka je masarautar Larabawa, babu abin da suke alfahari da shi banda doki. A yi sukuwa, a yi polo. Don haka gaskiya ina kira ga dukkan magabatanmu, duk goyon bayan da yaran nan ke so, matasan nan da suka zaƙulo wannan al'ada tamu gadadda, to gaskiya mu yi tsaye mu ba su. Zai janye hankalinsu bisa ga zuwa suna kwaso al'adun waje marasa kyau, marasa ma'ana. Babu abin da ya kai shawar yau abin ga da yaran ga sun kai, matasa masu ilimi. Da yardar Ubangiji Allah za mu ci gaba da ba su goyon baya, kuma Allah shi gwada muna baɗi Mu ga sun ƙara kawo wasu abubuwa bisa ga abin da sun kai bana. Yadda ni ce ma sun yi bara, ai duk shekarun baya suna yi, yanzu dai ne abin ke haɓuka. Allah shi musu albarka, Allah shi ma ƙasanmu albarka, Allah shi ƙara mu Sarkin Gwandu lafiya, Allah shi kawo muna tsaro ƙasarmu, Allah shi ba mu damana mai albarka, Allah shi dawo muna da alhazanmu lafiya.
Da yake nashi tsokaci, Galadiman Gwandu ya yabawa matasan a bisa ga ƙoƙarin da suka yi na haɗa wannan hawan daban sallah.
'Yan sarauta waɗanda suke ko'ina yau sun yi hawa wanda sun ka girgiza mu. Mun tuna zuwan mu Daba Kaduna mun ka yi na ɗai. To ko yanzu hawan gada an ka yi, ba ni baku na ɗai, na baku na biyu. Sannan abin da ya ban sha'awa, gidan sarauta ko ina an ɗauko, duk da ƙarami suna bisa doki. Zan sanar da ku cewa doki shi an mulki, babu abin da an mulki in ba doki ba. Ko kyauta sarki zai baka, zai ce a jawo doki a baka. Ashe an girmama doki, kuma da shi an kai jihadi. Sallallahu alaihi wasallama shi da wani doki da aka ce masa kabo, in ya tashi hawa, annabawa kuma na bisa nashi. Sai ya ce, to abin da nika so da ku, mu tai a yi suka. An ka tai an ka tashe su, doki annabi ya na ɗai. Sai ya ce, ha, abin da za a ba doki na a ba na baya, don shi ƙoshi shi ko shi na ɗai. To duk wanda adda doki, don Allah shi riƙa shi bisa mutunci. Doki yana sa ka imaninka, yana ƙarshe girmama ka, yana ma komi. Mu mun saba da a yi irin wannan hawa. Hawa shi ne a sarauta, hawa shi ne a girma. Muna fata Ubangiji Allah, sarkin sarauta, Allah ya gwada muna baɗi. Ku yi hawan da ya haka, wanda shike mai martaba zai fito shi gane ku. Don ko yanzu ya yunƙuri hana mai hankali. Ya ce ni in taho don kowa ya san ban da wata buƙata in ba doki ba. Don haka in Allah ya so, ina kai wagga hawa gare ga sarki, kuma ana sawa cikin talabijin, sai sarki ya gani. Kuma ina faɗan mai ga duk abin da an kai. Duk 'yan sarauta na sun kawo, da ƙanana duk. Baɗi muna da rai lahiya. Don da ɗiyan mata muna musu shirin tasu. Don haka mun wa Allah godiya, mun gode muku. A koma a shiɗa, a gode Allah. Allah Ubangiji Allah shi ƙara mu mai martaba Sarkin Gwandu lafiya. Allah shi ƙara mishi lafiya. Allah shi ƙara mishi lafiya. Alhamdulillah.
Kazalika shi ma dai shugaban wannan ƙungiyar mai suna Samarin Iko Gwandu Emirate Association, wato Alhaji Mubarak Isa Bunun Ambursa, ya yi nashi tsokaci inda yake cewa.
Daɗe duba da cewa gashi yau an yi hawan daban sallah, gashi 'ya'yan sarauta yara da manya sun hito sun yi dandazo, abin ban sha'awa, sun hau dawaki, sun sa alkyabba, sun riƙa takubba da sauransu. Wani irin farin ciki kake ɗauke da shi a matsayinka na jagoran wannan daba da aka yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Mubarak Isa Haruna, Bunu Ambursa, Bardan Gulumbe. Ina cikin farin ciki, ni ne ciyaman na wannan ƙungiya da kwamiti na hawan Gwandu Emirate Youth Association Daba hawan Iko. Muna murna, muna farin ciki da mutane suka fito suka ba mu goyon baya, kuma abu ya yi kyau, an yi hawa lafiya kuma an gama lafiya. Muna fatar kowace shekara da sallah karama da sallah babba, in Allah ya yarda za mu yi hawa. Kuma wannan somin taɓi ne, Insha Allah za mu jawo kamfanuka da masoya da 'yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa. Insha Allah an fara hawan nan kenan. Insha Allah har lokacin da za mu kai muna iya yi kuma mu zama Allah, muna fatan mu gadi iyayenmu da kakanninmu. Insha Allah fatan mu kenan.
A ranka ya daɗe, duba da cewa wanga shine an da farko da aka yi wannan daba, aka yi rally a cikin gari. Wasu suna korafi cewa ba a samu isasshen kaya ba, kawai misali irin doki da kayan hawa irin su linzame da sauransu, sai da aka je masarautar Argungu inda aka samu waɗannan kaya. Menene dalili?
To, dalili wannan abin kunya ne, shi yasa na shiga cikin ƙungiyar na jajirce. In muna da rai da lafiya, insha Allah sai Argungu sun zo neman kayan aron daba gare mu. Don haka wannan abin kunya ne gare mu, amma insha Allah ba za mu koma zuwa aron kaya ba. Za mu yi, kaga ba mu da dawaki a nan, wannan zai sa yara su ce suna son dawaki, uwayensu sai musu, sannan da kayan kawa da sauran abubuwa. Abin kunya ne gare mu a ce mun tashi hawa sai mun je mu aro kayan hawa, mu aro doki. Ya kamata a ce duk mai title da king makers da kowa suna da dawaki, amma ba haka nan ba ne. To yanzu muna son mu farfado da wannan abin. Mu shekaru wa shekaru, mun yi shekara 25 da dawaki, kuma muna yi, muna yi, insha Allah kuma za mu sa matasa da 'yan uwa da abokan arziki da masu title holders duk su yi dawaki insha Allah.
A hawan daban da kuka yi, hawa ne wanda za a iya cewa dole za a yi shi ne da kuɗi. Kamar da wadawa ya baku goyon baya ko wani tallafi domin a ga cewa wannan?
Gaskiya, magana gaskiya ta farin, muna godiya ga mai girma Uban Doman Gwandu, ya ba mu tallafi, sannan kuma ya ba mu gudunmuwa ta tsayawa a yi da shi har daga farko har ƙarshe. Muna godiya da uban ƙasa Ambursa da Galadiman Gwandu da sakataren Emirate Council da mai girma Mabuɗin Gwandu da Barden Gabas na Gwandu. Sannan abin ban mamaki da shawa, Honorable Chairman na Kalgo Local Government, kai tsaye da aka gaya mishi ya taka rawar gani, ƙoƙari sosai sosai, kuma muna godiya gare shi. Sannan da fatar wata shekara ƙungiya muna fata ta ɗoke hawan da kanmu da kanmu, ba mu sai mun taimi gudunmuwa kowa ba. Don mutane in muka je suna tsammanin wani abu, suna muna yawo da hankali. To muna iyawa kuma za mu yi insha Allah, babu matsala.
Bugu da ƙari, shi ma dai sakataren wannan ƙungiya ba a bar shi a baya ba, ya yi nashi tsokaci inda yake cewa.
Mu da sauraro za su so ka ɗan yi takaitaccen jawabi a matsayin ka na sakataren wannan ƙungiya da ta asasa wannan hawa na daba.
Da farko jama'a, assalamu alaikum. Sunana Usman Bello. Wannan ƙungiya mai suna Gwandu Emirates Samarin Iko ƙungiya ce wadda ta haɗa kan ɗiyan sarakuna da kuma ɗiyan masu faɗa aji na ƙasar Gwandu. Kuma la'akari da sunan, sai ta ga cewa to wace al'ada ce wa daga cikin al'adodinmu waɗanda suka ɗan kwana biyu ko kuma ta kwanta ko ta mutu, ta farfaɗo da ita. Daga ciki yana daga cikin hawan sallah. Wannan hawa ƙungiyar ta ji ta farfaɗo da shi domin kasancewar mu ga sallah ba mu da wata al'ada wadda muke yi. Amma insha Allahu da wannan farfadowa da yawa sun gani, kuma an ɗan zazzagaya cikin gari wurare da dama sun fito, mutane sun fito suna son barka, suna son albarka, kuma suna nuna shawarsu da ganin wannan abun da yake kasance. Wani lokaci hake muke zama ga sallah, sai a yi sallah kamar ba a yi sallah ba. Amma yanzu da irin waɗannan al'adu namu wadda ƙungiyar nan take ƙoƙarin haɓakuwa kuma ta farfaɗo da su, insha Allah za a ji shauƙi na koyo shi cewa a ji ana son a yi sallah, sallah ta zo don a ga hawa, kuma wasu su ji ma suna da ƙarin ƙudurin cewa su ma kila ai wata shekara tun da na ga abokina wani yawo, ni ma zan yi ƙoƙarin yawo. Shine wa makasudin kawo wannan ƙungiya da farfaɗo da wannan abun.
Shi ma dai Comrade Al'amin Muhammad ba a bar shi a baya ba, ya yi nashi tsokaci inda yake cewa.
Gashi an yi wannan hawa na daba wanda yake kusa a ce shine hawa na farko a tarihin masarautar Gwandu. Wani irin farin ciki kake ɗauke da shi?
Assalamu alaikum. Farin ciki kan bai misaltuwa, saboda wannan tsohuwar al'ada ce da kakanninmu suka gada wajen kakanninsu, amma saboda shigowar zamani ta so ta ɗan ja baya. So an yi yunƙuri sosai, kuma tare da amincewar mai martaba ubanmu Sarkin Gwandu, aka ƙirƙiri a ƙungiya ta Samarin Iko wadda muke ce ma Gwandu Emirate Samarin Iko Association. Wannan ƙungiya mun yi ta ne saboda mu farfaɗo da al'adunmu da wajen faɗaɗa Zumunta da 'yan uwantaka tsakanin 'ya'yan sarakuna da talakawan ƙasa da mutanen ƙasa baki ɗaya. Kuma insha Allah yanzu muka fara, za mu ci gaba duk shekara, sannan za mu ci gaba da haɓaka wannan al'ada tamu da kawo sauye-sauye duk da zamani ya zo, amma za mu yi ƙoƙari mu yi aiki da al'ada, mu sanya zamani kuma cikin al'ada, saboda waɗanda za su zo daga baya su isko wani abu da muke yi, ba a zo ana ba su labari ba, ko san me ake yi ba.
Kun fuskanci wani ƙalubale inda aka samu cewa gudan masarautar Gwandu, wadda ita ce babban masarauta a cikin wannan jiha tamu ta Kebbi, ta je masarautar Argungu domin neman doki da kuma kayan ƙawa domin a yi wannan hawan daba. Me yasa haka?
To, wannan bai fi kilan mu ce za mu kira ga ubannin mu masu riƙe da kujeru na sarauta da na karaga su sani cewa kamar maganar da ubanmu ya Galadiman Gwandu cewa doki shi a sarauta. Duk wanda yake da title ya yi ƙoƙari wajen haɓaka wannan al'ada tamu, ya yi ƙoƙarin ganin cewa duk gidan da ke da sarauta akwai doki, saboda idan baka da doki, duk rawaninka ba sarauta ke gare ka ba, saboda shi wannan doki shine sarauta. Sannan da dawakai yana cikin, mun sani Annabi ma ya yi kira cewa wasan dawakai yana cikin wasannin da Musulunci ma ya yake encouraging ayi. To muna kira ga uwayenmu su yi ƙoƙarin cewa na ganin duk gidan da yake da sarauta sun yi ƙoƙarin cewa sun aje doki saboda raya wannan sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da kuma al'adarmu. Al'adarmu tana tafiya ne daman da Musulunci. Gidanmu gidan Malam Abdullahi Fodiyo ne, gidan Musulunci ne. Su yi ƙoƙarin sanin cewa wa'annan wasannin ma da ake yi kamar wani lada ne ake samu saboda Annabi ya koyar. Abun kunya ne gaskiya, kuma abun na kasu a ce wani abun irin wannan in ya tashi na harkar dawakai da wasanni sai mun je muna nema kowane gida. Muna tunanin nan yanzu aka fara, amma nan da wata shekara da za ta zo insha Allah ba mu tunanin mu ce za mu je wajen wani gida neman kayan da za mu yi amfani da su wajen wasan bukukuwan sallah da na daba insha Allah.
Masha Allah.
To masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. A bisa haka muke roƙonku da ku shiga wannan channel namu, ku danna muna subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.